So, zafin so, zafin so, zafin so, zafin so, zafin so.
Please silence everyone. Last step. Come. Faruk, come out. Please silence everyone. Faruk, this is not the first time. This school is not allowed to stay. Faruk, you meet me in my office. Daga nan zuwa awa ɗaya za ka ansa sakamakon abin da ka aikata. Class, za mu ci gaba da lecture nan da zuwa awa ɗaya. Okay?
Ahmad, Dad.
Sa mun afuwa.
Zafin so, zafin so.
Tsakanina da Allah ban aikata laifin nan ba. Hasali ma ban san ta yaya aka wayan ta shiga cikin jakana ba. Sa min afuwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Alaikum assalam.
Sa, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri sa. Wallahi wannan ba halin Faruk ba ne sa. Matsala dai aka samu wallahi.
Sosai sa, don muna ganin ba mu san ma yadda aka yi aka sa wayan a cikin jakan shi ba. Don Allah ka yi haƙuri.
Faruk, ba ina zargin ka ba ne. Kuma ba na tunanin za ka iya aikata aikin sata. Duba da irin ƙwazonka da muhimmancin da kake ba karatu. Ba damuwa, ku ne na sallame ku.
Thank you, sir.
Ba damuwa. Faruk, ba na kira ka bane don in yanke maka hukunci. Na kira ka ne domin in ja maka kunne. Kuma ba shashancin banza ba shashancin wofi, ta ya za a ce har a sa maka waya a cikin jaka baka sani ba? Ya kamata ka lura. Ka kula, ka duba duk abin da kake. Ka san me ya kamata kai, me bai kamata ba. In ba sha'anin ku irin na yara ba. Wannan ai wawanci. Sai ka ja abin da zai zama to ka rabu da makarantar. Ka ja ma iyayenka asara. Ka yi asarar lokaci. Abokanka za su ganka su zama dariya. Kuma duk wanda ya ganka da kallon da zai maka daban. Zai tambaya ne ya ce wane me yi, wane me yi. Idan ajin za su ce ai ga abin da ya faru. Don haka a kula. Kana ji?
Ba shakka na gode sosai sa. Allah saka da alkhairi.
Shashanci irin na yara ba a ce kana a sa maka abu kai baka sani ba. Allah ya rufa asiri. Allah ya sa mu dace.
Ai ina jin kiranki, ban yi ƙasa a gwiwa ba, ni sauri na zo, saboda gaskiya ba zan iya misalta miki irin farin cikin da na yi ba kawo ki ɓangarenmu da aka yi, saboda barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya yi rarrafe. Ya sa na ce bari in zo in amsa kiran Hajiya. Dakta tamu.
Gaskiya ne. To, ka san dai abin da aka saba.
Na sani.
Tunda na zo makarantar nan, Akwai wani yaro yana nan haka, yana ɗan barin gashin shi kuma kamar yana ɗan fentin kanshi haka. Na bincika a makarantar nan, an ce sunan yaron nan sunan shi Mansur Sa'id.
Na gane shi. Ai ɗan gidan Profeso ne. To yaya? A ɗauko miki shi ne?
A'a. A'a, tsaya tsaya tsaya. Ba ɗauko min shi za a yi ba.
Eh.
Ka gane? Tunda na zo na ga yaron, gaskiya ni yaron ya yi. Ka san wani abu?
A'a.
Idan ka kawo min yaron nan, akwai kyauta mai tsoka.
Haba Hajiya. Ai Hajiya, kamar an yi an gama. Haka kawai ma kin min kyauta, ina ga kuma an miki aiki. Ai insha Allahu ki bani daga yanzu zuwa anjima.
To shi kenan. Ina sauraron ka.
Jaja jaji.
Wallahi ba ka da dama.
Zafin so, zafin soyayya, ba a dauriya ko an shirya. Zafin so zafi, wukar so kaifi, rashin dacen so ciki yayi zurfi, abin mamaki.
Mansur Sa'id.
Yes, ma.
Ka san dalilin da ya sa na ce a kira ka?
No, ma.
Na lura tun da na zo na fara ɗaukan ku lecture. Kai ka sa wasa a karatunka. Ko kana da wani matsala da wani malami ne?
No, ma.
To idan ko baka da wani matsala da wani malami, ya kamata a ce yadda kake ɗan gaye haka, sunanka ka san kuma sunanka sunan girma ne. To ya kamata a ce ka canza a karatunka. Idan kana da wani matsala da wani malami ko a makarantar nan, hanya a buɗe take, ka zo ka same ni, ka sanar da ni. Kana da buƙatar wani taimako. Ka fahimce ni?
Okay, ma.
To shikenan, tashi ka tafi.
Thank you, ma.
Ka ce in zo kuma kiran ka kiran gaggawa ne, me yake faruwa?
Dama ba wani magana ba ne, illa a kan maganar yarinyar nan Zuli. Jiya ta zo min da wani buƙata tana so in yi mata. Buƙatar ta a kan in kori yaron nan Mansur Sa'id a wannan makarantar. Kuma in baka manta ba, mahaifin yaron nan shi ne ya min sanadiyyar samun aikina a wannan makarantar. Ka ga ko buƙatar Zuli ba mai yiwuwa ba ne a nan wurin. Sannan kuma daɗi da ƙarawa, ta ce tana da bidiyon duk abin da muka yi da ita a cikin wayarta. Har idan ban biya mata buƙatarta ba, za ta fallasa kowa ya sani. Ta gwammace ma ita kanta a kore ta a makarantar. Shi ne hankalina ya tashi. Ka san wannan ba ƙaramar magana ba ce da za ta taɓa mutuncina sannan kuma ta taɓa mutuncin ahalina. Shi ya sa tun jiya hankalina ya tashi na kasa natsuwa. Shi ya sa ka ji na ma kiran gaggawa.
Ni wallahi har ma ka bani mamaki kuma ka ban kunya. Akan wannan abun shine zaka damu kanka da tunani. Ai ni ina ga wannan ba wani abun damuwa ba ne wanda har zaka damu kanka kai.
Duk na ji bayaninka, ba ka tunanin abin da ya faru da Miss Farhan ya faru da ni?
Miss Farhan ba ƙwararriya ba ce, ba jajirtacciya ba ce, ba kuma jaruma ba ce a fagen. Ita dan bata san makamar aikinta ba ne kuma bata san halinta ba.
Allah.
Amma ai mu a sama muke da ita. Abin da nake so da kai, ka bani nan da zuwa ƙarfe 6 ka neme ni. Ni na san matakin da za a ɗauka. Kai damuwarka damuwa ta ce, babu yadda za a yi, ba mutuncinka kaɗai ba har da mutuncina. Ka san me za a yi? Allah na gaya maka.
Amma ka yi makarantar bariki.
Saboda ai ni da kai matsalan iri ɗaya ce, ai ɗan juma ne da ɗan jumai ko yaya. Kar ka damu, ba sai ka zo ba, ni zan sake zuwa maka da kaina, kai dai ka bani nan da ƙarfe 6.
To shikenan, ina nan ina jiran ka.
Za ka ji cikakken labari.
Dan yau ba inda za ni har sai na ji mafita.
Ai wannan yaron ma yanzu ya fara gani. Gashi yanzu kunya ta bi ta ishe shi a cikin makaranta. Wa ya gaya mai bar na gabas take? Ai wasan jifa ba na makaho ba ne.
Ba shi ɗan shishigi ba. Ya ja ma kansa. Yanzu ma ƙila masoyiyar nashi tsaron shi za ta yi.
Ni abin da yake bani mamaki, ina ɗan talakawa ina zai iya ja da kai mansu. Amma abin da yake ƙara bani mamaki, anya wannan yaron ba wata ofa ya samu ba wani yake ɗaukar nauyin shi a makarantar nan ba kuwa?
Ai wallahi ko ofan ya samu ya shigo cikin makarantar nan, yanda ya shigo ta haka zai fita da ƙafar shi, ba sai wani ya ce mai ya barta ba. Da ƙafar shi zai bar cikin makarantar nan wallahi. Amma gaskiya Fad, na ji daɗin wannan shawarar taka daga kawo min. Wallahi ka ga ba dan shawarar nan taka daga kawo min ba, gabaki ɗaya na rasa yadda zan yi bullo ma wannan ba ƙauyen yaron.
A, wai dama kana nufin Fat ne ya shirya mai wannan maƙarƙashiyar?
Baba baka san komai ba kenan.
Fat, abin da ban fahimta ba, wai ta ya ka saka mai wayan nan a jaka ne? Na kasa fahimta.
Shi ma bara ku ji yadda aka yi.
Amma fa gayan nan ka kai shege.
You think say na small boy abi?
For where? For where?
Gaskiya yaron nan ya turo ma kanshi match ɗin da ba zai iya bugawa ba. I really pity his life.
Pity?
Yes na.
A wajen ka kenan, amma ba a wajena ba. Dama an ce duk tsuntsun da ya jawo ruwa, shi ruwa kan duka ai.
A'a. To saki ran mana. Zauna mana. Sweetheart, baby na, honey, kankanar raina. Kin ga, albishir na kira in miki akan maganar wannan yaron. Insha Allahu yanzu yanzun nan za a wuce wurin.
Don Allah, sweetheart?
Allah kuwa.
Ko kai fa? Ai ni na san ina da kai, ba wanda ya isa ya taka mu a cikin makarantar nan. Amma da ka tsaya ka so ka ɓata min rai. Ko kai fa yanzu?
Yanzu dai ba wannan ba, saboda na san jiya kin fita nan ranki a ɓaci. In ji sanyi a cikin zuciyarki.
Wallahi kaman ka sani kuwa. Ai jiyan nan ji nake kaman zuciyata za ta fita.
Sweetheart.
Amma ka sa zuciyata ta yi fari wallahi.
Da da.
Kenan.
Guy.
Kai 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 kai. Haka wannan abin yake da daɗi?
Tafiyayye ne ai na musamman ne.
To gaskiya da kai in zaka sha irin lemun nan fa ka dinga kira na nima in dinga zuwa ina sha.
To shi kenan, kar ki damu. Zan rinƙa kiran ki kina zuwa kina sha, ko ba haka ba? Baby, baby da kanta.
Wallahi.
Ba ka da dama, ba ka da mutunci. Mun yi ma da wayanda sun fi ki, ba su ga da kyau ba ballantana ki. In kin san wata, ba ki san wata ba.
Zafin so, zafin so, zafin so, zafin so.